Barka da zuwa Aljannar Duniya.
Assalamu alaikum. Sunana Hamza Gambo Umar. A yau ni ne zan ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin mai suna Aljannar Duniya TV domin ci gaba da jin wannan ƙasaitaccen labarin.
Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya kashi na 17. Wo baki san aure na ake ba, amma ba za ki leƙa gida ba, ki saki jikinki da ni, ni ƴar uwarki ce da baki da wadda tafi ni, kin tsaya kina tuna baya. Bayan ba zai amfane ki da komai ba. Ga kaya nan na kawo miki, ki je ki wanka ki sa, ki zo mu tafi. Sai ki fito a mutum, ki zo mu je cikin iyayenmu, ki komi a matsayinki na yaya amarya. Ki daina jan kanki bare a gare ni, saboda ni abin da ke damun ku ke da inna, ni ban ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Atika tana share hawaye da ke mata zarya, sannan ta ce, Atine, ban san me zan ce miki ba, amma na gode, sai dai ki yi haƙuri. Tunda na auri wannan bawan Allah ban taɓa zuwa gida ba, haka duk sauran matan shi bai yarda da fitarsu ba in ba gona ba, in kuma kin fita to a bakin aurenki ne. Na yi shiru, wannan ha aure ne? Tunani na kenan, amma a zahiri sai na miƙe na saƙala jakata gami da cewa ba zan so in kashe miki aure ba Atika, amma duk sanda kika gaji kika gane wannan ba aure bane wahala ne, ki neme ni, a shirye nake da in taimake ki yar uwata a kowane hali. Na tuna maganar marigayiya gwaggona da take cewa cikin kowane hali Atine kada ki butulce wa Atika. Na gaya wa Yallaɓai za mu Sokoto da maman su Aisha, a dawo lafiya kawai ya ce. Kwanan mu biyu a Sokoto gidan Dr. Hafsi matar gwamnan Sokoto na lokacin, suna faman tsimani da duk wani nau'in kayan gyaran Sokoto, ita ce aminiyar maman Aisha. Dr. Hafsi cewa ta yi haka kawai ta ji na shiga ranta, daga yau duk matsalata da mai gidana na neme ta, ta zama uwata a Sokoto. Su Aisha suka yi dariya, ta ce wannan gyaran da ne miki Zubaida gyara ne da babu kayan da'a a cikinsa face gyara na manyan mata na usulin Sokoto da muka gada iyaye da kakanni, ta tsaftatacciyar hanyar da matan farko suka koyar da mu. Insha Allahu ranar da duk mijin ki ɗanɗana zamanki kin gama da shi Zubaida ɗiyata, tsakaninki da sauran mata sai dai hange daga nesa, babu so ba sha'awa, domin kin masu fintinkau, kamo ki sai an danna a guje. Gaba ɗaya falon ya kaure da dariya. Ta karɓi lambata, ni ma na amshi nata. Mun ba su katin gayyata, ta tabbatar mani ita da 'ya'yanta maza da mata, masu aure da marasa aure, za su bayyana a Abuja ranar lancin, ba kuma za su dawo ba sai su rako ni ɗakina. Mun iso mun tarar da tawagar ƙawayenmu sun iso, inda aka yi ƙayataccen kamu ranar Alhamis da yamma. Ranar Juma'a wunin tsofaffi, mutanen gidan siyan labai da jama'ar gidan Waziri sun zo gidan yinin amarya. Da yamma su Aisha sun yi ashoben a tamfar farasol, ni ma ita nasa, sai dai kala ya bambanta. Nawa brown ne, takalma da net duka brown ne. Sun je gidan maza har dare suna tare da dangin yallaɓai mata. Hajiya Marigayiya Barmani mai coge ce ta buga kiɗa a gidan mai martaba, nan suka shiga fili. Allah ya ji kanta da gafara. Ƙanne da ƴan uwa yallaɓai sun masu barin naira ba kaɗan ba, amma ni ban je ba, ina gida tare da tsofaffi na. Ga rigimar ɗan lele na Jawad, inda duk na aje kafa nan zai mayar. Yana ƙorafin wai mutane sun cika masa gida na kore su, shi zai sha shawarma. Wasu mata kan tambaye ni wai in ce ko ɗan fari ne, gashi da girman shi amma halin shi na yara. Sai in ce duk sokancinsa soja ne da kuke ganinsa, idan ya naushe ku sai kun kai ƙas. Na juya na dubi Jawad na ce da shi, waɗannan mutanen ka ƙyale su, sun zo taya mu murna aure ne, in kuma ba ka son daɗi sai in kore su ko? Sai ya rukunkume ni yana ba zan sake ba momi. Da daddare su Aisha sun dawo tare da Abdulrahim suna ta labarin karamcin mutanen siyan labai da na Fulani. Ni kan ban yi mamaki ba, ai karamci sai ɗan karamci. Abdulrahim ya yi kira na ɗakin Awal, ya bani waya sabuwa dal da recharge card mai cin ₦10,000 da kuɗi 'yan Sardauna sabbi kar a cikin jaka, wai daga Yallaɓai na yi hidimar yinin gobe. Na karɓa, ni dai ban ce ƙala ba, na karɓa kawai dan an ce ba a mai da kyautar mai gida. Na ce ni ba abun da zan yi da su Abdulrahim, sai dai in ajiye mishi kurum. Yallaɓai bai san ciwon naira ba. Abdulrahim ya yi dariya. Fulani na gaida ke Zubaida, ta ce ai maki bangajiya, kuma tana gaida mai gidanta da bai santa, wato Jawad.
Na ji daɗi jin wai surukata tana gaida ni. Na tambaye shi mai Fulani ta fi so, wato abin da ta fi so a bata na game da kyauta a rayuwarta. Abdulrahim ya karkatar da kai ya ce, idan kika bata farfesun kayan cikin rago, zuma farar saƙa, man zaitun da turaren miski, kin gama mata komai. Na ce na gode Abdul. Washe gari mun yi wunin 'yan matanmu mai tsari suna na sun ji daɗin bikin Ƙaraye. Da yamma aka rinka sauke kwalla da sanduƙai nakiya, alkaki, dubla da sauran abincin gidan sarauta. A gidanmu wannan al'adar gidan sarauta ce, don sun kawo su da yawa. Mai bidiyo na yi, mai ɗaukar hotuna na yi, inda duk na gifta su ɗauke ni. Lola riƙe da 'yar ƙaramar kyamararta ta dage sai ɗaukar hotuna take, don ita komai a wajenta baƙo ne, abin zuwa a nuna a gida ne, kasancewa ta ba bahaushiya ba, Iba ce. Hakanan ta lalace a wajen hawan angwancin siyan labai. Tana son ganin mutum akan doki. Ta ja su Salaha suka kutsa fadar gidan mai martaba, tana ta ɗaukar kowa don kowa ta gani akan doki, haka take ɗaukar sa hoto. Abinci da abin sha mutanen Ƙaraye yau gidansu a cike ke da kwanuka, da gidanmu da gidan mai martaba, gidan waziri gara abinci kawai ake fitarwa. Washe gari da safe motocin ɗaukar 'yan mata zuwa Abuja sun iso tun ƙarfe 9. Duk sun shiga sun tafi. Gidan da unguwar sun yi kwal, babu kowa daga ni sai Aisha, don ita sun yi da Alfa ta saurayinta za su zo su tafi da ita ta Ƙaraye su bi jirgin yawo zuwa Abuja. Haka ne ma yallaɓai ya kira ni ya ce kai in bi su, ni da shi da gudaran mu wato Jawad za mu tafi da yamma. A lokacin ne kuma Fatima matar Bello Waziri ta yi min waya, nake tambayar ta ina ta samu lambata, ta ce Abdulrahim ne ya bata. Sannan ta ɗora da cewa Bello ya ji sauƙi, yanzu haka yana bisa aiki cikin sojojin da aka tura kwantar da tarzoma ƙasar Sudan, don haka mu tafi da yaranta za ta iske ma Abuja. Don haka da Abdulrahim ya kawo su Mukulas na yi musu wanka dukansu har Jawad, na shirya su cikin sabbin kakin sojoji iri ɗaya, kowannensu kan shi ya kumbura, ji yake tamkar ya fi ɗan uwan shi burgewa, amma Jawad yana fushi yana kumburi kamar ya fashe. Na tambayi dalili, ya cure baki ya ce, wai momi na ya zaki sa Mukulas kayan military bayan su ba za a kai su military school ba? Babana ni kaɗai ya ce zai kai, to akan me zaki sa mana kaya iri ɗaya, kuma wanda ya ma jiniyo yawa daidai ni ne fa, ki haɗa min duka ki sa mini su gaba ɗaya, in wannan ya datti kamun Uncle Tom ko Ijero su wanke mini sai in sa ɗayan. Na kama baki ina mamaki, haɗama kenan. Mukulas ya harare shi ya ce, Allah ba za a cire ƙanina ba, wa ya ce da kai ba za a kai mu military school ba? Mu da baban mu yake lieutenant yana da pistol, yana zuba bullet, yana zuwa operation lokacin da muna Jos. Kai ko babanka baya sa uniform sai bodyguard ɗin shi ne ke sawa, kuma baya da pistol. Ni dai ban san lokacin da na yi dariya ba. Shi ko Jawad tun ya dunkule hannu ya kai wa Mukulas naushi, na ƙwace shi da ƙyar. Jawad dai kai naushi yake yi, ni ko ina cewa Jawad kai ne fa babba, yaya zaka ci zali? Ya sa kuka ce, baki ji ba yana zagin babana ya ce daddy na ba soldier ba ne? Na ce to ai shi ma baban shi ne, da uncle da daddy duka babanku ne, kada ku ƙara faɗa akan su, kun ji ko? Su duka suka gyaɗa kai alamun gamsuwa da magana ta. Mun baro Ƙaraye misalin ƙarfe 6 da 'yan mintoci cikin mota Jeep BMW, wato sai tsayi ba tudu don zuwa airport. In na ce ga ainihin kwalliyar da nai sai in ɓata lokacin ku kawai wajen faɗa muku, don ƙarshen haɗuwa na haɗu. Ƙarfe 8 na dare muna filin jirgin Abuja. Ɗimbin al'ummar 'yan labai da nawa da suka zo taryenmu, Allah ya yawa da su. Ni da yara nan muka nufe su kai tsaye don haɗa kanmu muka yi gabaki ɗaya don zuwa yin shirye-shiryen tafiya dinner a Rock View. Hajiya Hafsi da mutanenta sun iso tuntuni, an yi dinner lafiya ta kuma ƙayatar. Fatima ta Bello Waziri bata iso ba sai kashe gari ranar lancin. Ni na je na tare ta tare da yaranta su Mukhlas sai Abdurrahim da ke jan mu. Mun wa juna kyakkyawar runguma ni da ita cike da farin cikin ganin juna. Biki ya ci gaba yadda aka tsara. Biki ne na 'yan boko masu ilimi kuma kusoshin Najeriya gaba ɗaya, bikin da ya bar ɗimbin tarihi a Najeriya. Ke in kin gan mu ni da yallaɓai a lokacin ba za ki ce akwai ta jiƙaƙƙiya a zuciyoyinmu ba, tamkar zare da wata don tsabar dacewa da juna. Haka fuskokinmu in kin duba zallar so da ƙauna za ki gani ga junanmu. Sai na yi fatan ina ma haka ne a zahiri ga yallaɓai. Wasu ɗumamman hawaye suka zubo min, na faki idon kowa, na sa hankici na ɗauke su, amma duk da haka yallaɓai ya gani, domin kuwa juyowa ya kawai ba zato. Bayan tun da muka taso yake ignoring haɗa ido da ni, abin da ya raɗa mana a cikin kunnuwana ya gigita ni ya kuma ƙara dugunzuma zuciyata, inda ya dube ni ya ce, ranar baƙin ciki a gare ki ko? Ni ko kin ga ranar farin cikin da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba Zubaida.
Na ɗago na dube shi da idanuna da suka ƙanƙance in tambaye shi abin da yake nufi da ranar baƙin ciki. Sai flashes aka shiga zuba mana a hakan har masu bidiyo suka maido hankulansu a kanmu. Ba su san zuciyarmu tamkar maɗaci suke ba. Duk jijiyoyin jikina sun saki. Shin menene makomata a zuciya Abban Jawad yanzu? Allah ya isa tsakanina da kai Bello. Tuna baya
shine roƙo.
To, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Ku dakace mu a nan, sannan ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don sake jin ci gaban wannan labarin. Mun gode. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin.